Hajiya Balaraba Ganduje, barewa ba ta yin gudu, ɗanta ya yi rarrafe.
Hai! Na janje.
Yadda ɗiyar mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta jagoranci gudanar da saukar Alƙur'ani mai girma domin gode wa Allah kan nasarar da ya ba wa mai girma gwamna Baba Ganduje a zangon mulki na biyu.
Halinki na ƙwarai zai biki, sai hassada ta
Hajiya Asiya Abdullahi Ganduje, wacce aka fi sani da Hajiya Balaraba Ganduje, basarakiya mai riƙe da sarautar Fulani zanen Laisufika, ta ɗauki nauyi tare da jagorantar karatun saukar Alƙur'ani mai girma wanda yara mahaddata Alƙur'ani 'yan ƙasa da shekaru 20 suka gudanar domin nuna godiya ga Allah kan nasarar da ya ba wa mai girma gwamna Baba Ganduje a zangon mulki na biyu.
Iye maman Khadija.
Da kuma addu'a da tawassali kan Allah ya ƙara Baba Ganduje nasara cikin duk abin da ya sanya a gaba, ya kuma ƙara bayyana masa masoyansa na gaskiya, sannan ya kuma kare shi daga dukkan sharrin masu sharri da sharrin maƙiyansa na fili da na ɓoye, ya kuma ba shi nasara da damar gamawa lafiya cikin nasara shi da iyalansa da masoyansa gaba ɗaya. Sannan kuma Allah ya taimaki jihar Kano, ya ƙaro mana zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa.
Yake zuwa gabanin rana. Kuma yayi
Ba shakka Hausawa sun yi gaskiya da suka ce barewa ba ta yin gudu, ɗanta ya yi rarrafe. Duk wanda ya san Baba Ganduje ya san shi mutum ne mai tarin ilimin addini da na zamani, kuma shugaba ne na gari wanda yake da kishin addinin Musulunci gami da yi masa hidima. Duba da yadda ɗiyar mai girma gwamna Hajiya Balaraba Abdullahi Ganduje take yin koyi da ɗabi'un Baba Ganduje wajen riko da addini da kuma gudanar da abubuwan ciyar da addinin na Musulunci gaba, ko shakka babu tana matuƙar koyi da mahaifinta.
Kasa ahali har sahabu wanda kan ja tunga.
Sanin kowa ne yana daga cikin kyawawan halaye da ɗabi'un mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tara malamai na addinin Musulunci su yi saukar Ƙur'ani da gudanar da addu'o'in nema wa jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya ƙarin zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa a kowane lokaci. Kuma shugaba ne da yake martaba Alƙur'ani mai girma da kuma karanta shi da yin tawassuli da shi kan dukkan al'amura domin Allah ya biya buƙata.
Mu dinga yi wa zance tsarki, shi ka sani nishaɗi.
Ita ma ɗiyarsa Hajiya Balaraba ba ta wasa wajen koyi da wannan ɗabi'a a dukkan al'amuranta, tana ƙoƙari da himma wajen gudanar da saukar Alƙur'ani mai girma domin neman tabarrakin Ubangiji kamar yadda Baba Ganduje yake yi.
Maman Khadija.
Baya ga wannan, Hajiya Balaraba Abdullahi Ganduje mace ce masaniya mai tarin ilimin addini da na zamani, tana kuma da matuƙar riƙo da addini kamar yadda Baba Ganduje yake yi, domin sanin kowa ne bayan riƙo da addini har ma ƙaro wa addinin magoya baya Baba Ganduje yake yi ta hanyar musuluntar da maguzawa da Kiristoci.
Iye mata kuma za ku ba da hanya ga giwa nan.
Shakka babu, Hajiya Balaraba Abdullahi Ganduje ta kai matakin ƙololuwa wajen yin koyi da Baba Ganduje kan yin hidima da tallafawa harkokin addinin Musulunci, tare kuma da karanta Alƙur'ani domin fatan Allah ya shiga lamarinsu, ya biya musu buƙatunsu na alkhairi, ya kare su daga sharrin masu sharri.
Tare Induwa iya ta gwamna.
Kuma ko shakka babu, wannan hanya ta riko da addini da karatun Alƙur'ani da suka kama ita ce ta taimaka musu Allah yake shiga dukkan lamarin nasu, yake ɗora su akan maƙiyansu, yake kuma ƙara haskaka musu masoyansu na gaskiya da kuma munafukai da maƙiyansu. Kuma babu yadda maƙiya suka iya, dole su gansu su ƙyale, domin Allah ya ba su tsaro da kariya.
Yana zagawa. Da an kira su.
Rubuta rahoto, shiryawa da tsarawa gami da ɗaukar nauyi daga Bashir Abdullahi Albashi, ni kuma Al'amin Ibrahim da na gabatar nake cewa saduwar alkhairi.